Abokin soja soja ne kai.
Me?
Aje waya! Ba haka ake abin nan ba.
Me kenan? Me kenan?
Aje waya ba haka ake ba. Ka taho kana ballagaza. You have to be calm. Ka bushe.
Kaga sakare. Inda a ce haɗa tattasai da tumatir da albasa ne irin girkin sojoji, tunda kai a kuku suka ɗauke ka, shine sai kai mun magana.
Eh.
Amma ba bindiga aka baka ba, ba komai ba, ka je yaƙi ba, ka je kana mun tsawa.
Ba bani bindiga ba, amma kai haka ake macin. Ka taho kana wani waya ma haka ake.
To macin Macin ɗin da nake yi.
Me kake nufi? Eh.
Kana ji na ai.
Ina jin ka.
Yau rana ce na ware. Rana ce yau, ka san akwai Father Day, akwai Mother Day, akwai Wife Day, akwai Girlfriend Day, akwai Valentine Day.
Eh. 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 Akwai brother day.
To yau security day ce, da 'yan sanda, da sojoji, da DSS, da civil defense, da ƙato da gora.
In na ji ka ambace mu har tsama nake.
da Boy Scout. Dukkan wani wanda yake mai ɗamara ne kuma yana taimakawa.
In ka ambace mu tsama nake.
To ban tabbatar cewa Najeriya, wato security Najeriya suna da talent kuma suna da ƙoƙari ba sai wannan.
Haba, ai haka muke.
Ka san ƙasa irin Najeriya tana da wahala.
Kwarai kuwa.
Ƙasa ce wacce talakawanta ba su fi appreciation ba.
The most difficult country in the world.
Duk abin da ka yi, iya ƙoƙarinka kake yi, amma ba lallai su gani ba.
Ba sa gani.
Amma magana ta fi sabilillahi, da sojoji, da 'yan sanda, da DSS, da CID, da SSS, da SARS, SAS ko?
SAS kenan.
Masu tare 'yan fashin nan.
Su dai SAS.
Wallahi tallahi suna ƙoƙarin su. Wallahi ni ɗan ƙasa na kewaya na gani suna iya ƙoƙarin su, ana kashe mutanen nan, ana harba mutanen nan. Yanzu wani abu da zai baka mamaki. Su citizen ne. 'Yan ƙasa ne.
Thank you. Thank you for appreciation.
Amma za a kashe su, ba za ka ji surutai a labarai a midiya ba, saboda su ba jini ne da su ba, su ba 'ya'ya ba ne.
Thank you for appreciation. Ina godiya.
Amma wani abu yana faruwa a civilian guda ɗaya.
Haba!
An dinga posting, an ce ɗan sanda, an ce soja, an ce wane ne, kun manta shi ɗan sanda ɗan Najeriya ne shi ma kaman kai.
Haba! To yanzu baka sani ba.
Kuma ya zaɓi ya sacrificing.
Ai yanzu baka sani ba.
Eh?
Wato shugaban ƙasar nan ya samar da kwamishin ɗin nan daman da akwai ta police affairs.
Ƙarƙashin jagorancin wato mai gari Dingyadi.
Dingyadi. Dingyadi. Haba.
Kana ji na ai. Saboda haka kaga wannan kwamishin ɗin, wannan ministan da aka samar na police affairs, kana ji ai.
Ai duk jin daɗin 'yan sanda.
Dingyadi.
Jami'an tsaro gaba ɗaya jin daɗin su yana hannunsa, baka ga yadda yake kyautata mana ba.
Wato mai gari Dingyadi, kana ji ai.
Eh.
Dattijo ne, in ka kalle shi kana kallon sa kaga dattijo.
Haba.
Ga gemunsa irin na musulman asali, kuma sannan farin gemunsa ba fa irin na ba ne. Dan shi yana gyara shi daidai irin yadda annabi ya ce ai wa gemu haka yake masa.
Kwarai da gaske.
Saboda haka kana ganin Eh.
Ai in kana neman mutumin kirki, mutumin arziki, wanda ya riƙe amana, wanda yake ba da abin da aka bashi kamar yadda aka bashi, kamar yadda ake a rubuce, yake kyautatawa al'umma akan abin da aka dora shi, sai ka nemi mai gari Muhammadu mai gari Dingyadi.
Eh. Eh. Eh, eh. Eh. Eh, eh.
Mutumin kirki kenan.
To daga hawansa yanzu zuwa yanzu, to ina tabbatar maka 'yan Boko Haram ba su fi ƙwaya 30 ba.
Ya ba wannan ba ma.
Kana ji ai.
Ai a ce ka san daga baya da fa lokacin in ɗan sanda ya mutu aka koma wai sai dai a kawo masa 10,000 commissioner's regret.
Eh, me kenan?
Haka ake bashi.
Ka san ni turancin ne fa da abin nan.
Ka ji illa ta civilian.
Eh.
Ka gane akwai commissioner's regret.
Eh.
A da 10,000 ake ba wa iyalinka.
To.
Wai gashi commissioner's regret, an rasa ranka ko kuma ka samu injury.
Shine diyar rai?
Eh, a'a, cewar ka samu wani abu, cewar an san da kai, an kula da kai a wannan kuɗin.
Ita 10,000.
Ita 10,000.
Ke giya da ko buhun shinkafa ba ta siya ba.
Abin da ake- Kai kai.
Ko?
Amma mai gari Dingyadi lokacin da aka kawo shi yake kyautatawa duk wani jami'in tsaro, duk abin da aka bashi amana aka ce ya ba su, ya ba su, ya ƙara musu, ya ƙara ƙara musu.
Eh. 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 Eh.
Yanzu sun ji daɗi, hankalinsu ya kwanta, komai ya samu lafiya lau, rayuwarsu ta tafi daidai da ya kamata, kowa ya tafi da tasa.
To Allah ya masa albarka.
Allah ya masa albarka.
Kuma 'yan sandan Najeriya da sojoji waɗanda suka faɗi a filin daga, a fagen daga wajen kare dukiyoyin 'yan Najeriya, wajen kare rayuka, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Wayo. Allah ya musu gafara, Allah ya musu rahama.
Kuma idan mutum Kirista ne, to rest in peace.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba ne? Sannan kuma ni ɗin nan a matsayina na ɗan ƙasa yau na yaba muku, na ba ku wato lambar yabo. Kuma a matsayin haka dan musu arise compatriot
Ai, ni daɗi nake ji. Oh, Nigeria call obey to serve our fatherland